Abdullahi Umar Ganduje tare da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga kuma Alhaji Atiku Abubakar tare da tsohon shugaban ƙasa, tare da su El Rufa'i, su Pantami da dai sauransu. To kai talaka, abin tambaya nan, wace APC ce taka? Wannan tsohuwa wacce yanzu haka kake kuka da ita kana cewa a kawo sauyi, a kawo sauyi, ko a'a wannan ta waɗanda dama da su aka yi wannan APC? Kuma a wancan lokacin da suka yi wannan APC fa, duk da ƙarancin shekarunsu. In ka kalli shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, daga 2014 da aka yi APC zuwa yanzu ga shekara nawa ce ta ƙaru a shekarunsa. Haka Alhaji Atiku Abubakar, haka shi President Bola Ahmed Tinubu, haka da yawansu, hatta shi Malam El Rufa'in, in ka duba lokacin da ake yaƙin neman zaɓe na 2015, ba haka yake ba a wancan lokacin. Yanzu in ka kalla, kai yayi farfara, abubuwa da yawa an zo, da kansa yake faɗa ya kai dattijo, shi ma yanzu magana ke ta yaransa ko jikokinsa. To kai talaka, wace APC ce taka? Sauyi kake so ko kuwa so kake ka tsaya a wuri ɗaya ai ta zagaye, ai ta zagaye, ai ta zagaye? Duk ƙasashen duniya suna ci gaba kasancewar suna gano matsalolinsu, suna breeding matasa, ana ƙara ba su ilimi, iyaye suna guiding nasu akan cewar ku zo ku karɓi shugabanci, ku ne za ku riƙe na nan gaba. Amma a Najeriya wuri ɗaya muke, ƙwarya ƙasa ce take dukan ta sama. Wane ne ya fita daga jam'iyyar wance ya koma jam'iyyar wance, dukkanin su yawancin sun yi PDP, sun fita daga PDP sun dawo APC, yanzu sun ce APC ba ta ba, suna so su ƙara yin wata jam'iyyar. Kuma duk dai su ne, irin tunaninsu ne, irin maganganunsu ne, irin ideas su ce. Kuma waɗannan mutanen abokanansu ne, sun yi zaman offices tare, sun yi zaman jam'iyya tare, sun haɗa businesses tare, kai har da auratayya. Kuna ji kuna gani yadda ake aure, kaga wane ya je auren wane, wane ya je auren wane. In kai magana su ce siyasa ba da gaba ba. Me yasa ba sa gaba? Saboda ba a yunwa ake gaba ba. Yau da abincin wani wani yake toshewa, yadda ake toshewa talaka abinci, da ba ku ga wannan labarin ba. To magana anan ita ce, talaka ka tsaya ka gane rainin hankali da rainin wayo da 'yan siyasa suke yi. Wannan canje-canjen jam'iyya da yin maja sabuwa da wata maja tsohuwa ba shine mafita ba. Duk abin da za a ce matasa, mutane mun haɗa kai, an samo sababbin tunani, sababbin mutane, an zauna an fuskanci matsalolin ƙasa, a gina abin da ya kamata a gina. Kamar ka samu masai ne kai masa farin fenti ka rufe shi wai don kar ya wari. A ido zai yi kyau, amma wallahi a ƙasa kai ka san me ka rufe, badakala ce da kazanta da komai. To irin sauyin da Najeriya take kenan. Shi yasa kullum sai a dinga magana gara jiya yau, gara jiya yau. Ni a nawa ra'ayin, da ku dinga zuwa wajen Buhari wai kuna gaya masa za ku yi jam'iyya don ku taimaki talakawa, billahi lazi gara ku dinga zuwa wurin Jonathan. Talakan Najeriya ya fi gane wa ya ganku da Jonathan, sai ya fi nuna cewar ma kuna ƙaunarsa akan ya dinga ganin ku da Buhari. Har yaushe ya sauka a mulkin? Yaushe aka daina kukan? Yaushe daga cikin ku kuka gama kukan cewar Buhari bai kyautata ba? Ganduje ya faɗa, El Rufa'in ya faɗa, akan canja kuɗi babu abin da basu gaya masa ba, sai da suka kai shi kotu, suka ce me, suka ce me, suka haɗe kan suka ce su ne da ta ba za su ji magana kowa ba. To yanzu yau Buharin sauyawa ko abin da yau talakawan mantawa aka yi, ko wani tunanin kuke so ku kawo wanda talakawan ba san shi ba? Wato mutane sun fahimci irin wannan rainin hankalin da kuma abubuwan da ake. Kuma insha Allah bana Najeriya sai ta yi sauyin da ya dace, yadda ƙasashe suke irin wayannan abubuwan, su Senegal ɗin nan da sauran ƙasashen Afirka, ga su Burkina Faso nan, su Ibrahim Traore ɗin nan, abubuwan da suke na tunani na matasa na ciyar da ƙasa gaba. Ba wai mu zauna mai ta cycling akan mutanen da ka sani, ni da kai mana da dattijan da suna buƙatar tallafi ne, ba wai su su tallafe ka ba. Ni ma yana da ɗan shekara 80 a gida, 70, kai ma kana da shi. Ka kalla tsakaninka da Allah, shi yake taimaka maka ko kai kake taimaka masa? To ya za a ce rikitacciyar ƙasa kamar Najeriya ka ɗauko ɗan shekara 70, 80 kuma na jiya, wanda kuma da shi aka kawo matsala, ka ce shi zaka zaɓa? Allah ya sa mu dace.